Bismillahirrahmanirrahim. Ni mowa ce. Babi na huɗu. Ji na yana cewa, Ammi in dai ita ta gaji a haɗa mata kayanta gobe Haidar ya je ya kai ta. Sannan ya dube ni ya ce, ita kuma Ammi ta dawo kenan don ba za mu bar ta ta koma Jos ba. Daman shirin tafiya taho da ita muke kuma yanzu ta zo kenan. Shiru na yi masa ba tare da na ce komai ba. Bayan Zunnur ya fita na dubi Ammu wacce na ga ta yi nisa a dogon tunani na ce, wai lafiya kuwa Ammi? Yau fa kwata-kwata na ga ba kya cikin walwala ko wani abun ne? Murmushi Ammu ta yi sannan ta ce, Hanan ɗazu da safe mun yi magana da Yaya wato abban su Zunnur kenan. Ya ce ba zan koma Jos ba. Dole sai dai na zauna a gidan nashi har Allah ya kawo min miji na yi aure. Babu irin roƙon da ban yi masa a kan ya haƙura ya bar ni sai na aurar da ke na dawo ba, ya ce ba zai yarda ba. Kuma ke ma ya ce makarantar da Afra ke zuwa ita za a samar miki, ki dinga zuwanta. Shiru na yi ina sauraron Ammi, ta ci gaba da magana. Ni ba damuwa ta zaman da zan yi ba. A'a kawai ina tuna kawunki in ya ga mun ƙi komawa dole zai zo ya ce sai ya ɗauke ki. Tunda akwai lokacin da yayan ya ce sai na dawo nan ɗin da zama, wallahi da na gaya wa kawunki cewa za mu tafi da Yaya, cewa ya wai in na tashi tafiya in bar masa ke a wajensa, ke ce kaɗai wacce yake kalla ya ji daɗi, saboda rashin ɗan uwansa. Tuni idanun Ammi suka kaɗa suka yi ja tamkar za ta sa kuka. Ni ma cikin zuciyata tuni na fara jin babu daɗi. Tabbas zan so zaman garin nan, amma matuƙar Zunnur yana gidan nan ni kam ba zan yi walwala ba, kuma ba na jin zan bi kawu na bar Amina a nan garin, ba zan iya ba. Shirun da Amma ta ga na yi ya sa ta dafa min kafaɗa ta ce, tun muna yara in dai Yaya ya yi magana ba a Musa masa, don haka na san zai yi wuya na koma Jos da zama. Addu'ata ɗaya yanzu ita ce Allah ya sa Idi ya amince ki yi zamanki a nan wajena. Dubanta ni ma na yi sannan na ce, Amma ke ce fa kika haife ni, kin fi kowa iko da ni a halin yanzu. Ta ya za a ce wani zai yi miki iko da abin da kika haifa? Amma ta ce kar ki ƙara kiran kawunki wani Hanan. Kin san duk taƙamar mutum dole da dangin uba zai yi ado. A yanzu aka tashi aurenki ba wanda za a samu sai shi. In har kin ga mun aurar da ke to ki tabbatar da babu ran kawunki yana da iko a kanki tamkar 'yar cikinsa, saboda ba ki da kamarsa a dangin mahaifinki, cikinsu ɗaya da mahaifinki. Shiru na yi don jikina ya riga da ya yi sanyi. Tabbas, na san abu mai yiwuwa ne a ce kawu ya yarda na zauna a gun Amina, amma za mu ga yacce Allah zai yi da mu ni da ita. Kwana biyu wasan ɓuya muke yi da Yaya Zunnur. Duk inda zan bi na gansa yanzu ba na bi. Afra kuwa duk gidan ya mata rashin daɗi, saboda Yaya Zunnur ya kasa ya tsare ko ƙofar gate ba ta zuwa. Yau ma muna zaune ni da ita tana ta mitar wayarta da Yaya Zunnur ya ƙwace, sai ga Yaya Haidar ya shigo. Kallon mu yayi ya ce, "Hi 'yan mata ya kuke?" Murmushi na yi na ce, Yaya Haidar abin har da tsokana kuma? Shi ma murmushin yayi ya ce, ku tashi ku shirya ku raka ni ganin gari tare da fatin abokina. Ai kuwa da sauri Afra ta miƙe tana faɗin, da gaske Yaya Haidar za ka je? Ya kalle ta ya ce, ke fa har yau ba kya girma sai na jiki. Da wasa nake muku kenan? Tuni muka miƙe don canza kaya daman mun yi wankanmu. Fita ya ce mu same sa cikin motarsa. Dukanmu shiryawa muka yi cikin wani las mai mugun kyau. Abbansu ne ya ɗinka mana shi iri ɗaya ni da Afra, tamkar 'yan biyu. Abin da na fita shi ne haske da tsayi. Ita kuma ba fara ba ce chocolate colour ce. Tana da jiki amma ba sosai ba. Kayan sun yi mana kyau sosai ɗinkin riga da siket ne. Kowacce ya zauna a jikinta zam. Takalma masu tsini muka yi amfani da su, sai mayafai kalar takalminmu. Ba ƙaramin kyau muka yi ba. Muna fitowa ya dube mu ya ce, wow! Kyawawan ƙannena tabbas za ku fito da ni bari mu yi pics. Wayarsa ya ɗauko ƙirar Samsung ya fara yi mana pics. Fuskar mu sai murmushi muke yi. Mu kanmu sai da muka ɗauka tare da shi sannan ya yi mana da ni da Afra muka tafi. Sosai muka zaga gari tamkar kar mu dawo don daɗi. Yaya Haidar ya yi mana siye-siye da yawa sannan muka nufi gun fatin abokin nasa. Muna zuwa wajen duk idanuwa suka yo ca a kanmu tamkar a lashe mu.
Nan abokin Yaya Haidar suka fara faɗin, "Wow aboki, waɗannan zafafan babies ɗin kuma fa." Haɗa rai Yaya Haidar yayi yana faɗin, "Ban son iskanci, ƙannena ne fa." Shewa suka fara suna faɗin, "Wallahi daga yau mun koma ce ma Yaya Zaki." Da sunan da suke kiransa da shi kenan. Dariya ya sa sannan muka samu guri muka zauna. Ba laifi party birthday ɗin nasa ya yi kyau sosai.
Ya Haidar suna filin rawa ya bamu wayarsa muna kallo. Kawai sai ga kiran Yaya Zunnur. Duban Afra na ce, "Ki ɗaga ki ce masa baya nan." Duba na tai ta ce, "Tab, wallahi sai dai ke ki ɗaga." Muna haka har kiran ya katse ba mu ɗaga ba. Sai da ya kira uku sannan na ɗaga. Ji ne yana cewa, "Gidan uban wa kuka tafi kai da yaran nan?" Shiru ne na kasa magana don har jikina ya fara rawa tamkar mazari. Ƙara maimaita tambayar ya yi cike da zafinsa. Na ce, "Ba Yaya Haidar ba ne, wayar tana hannunmu, shi yana gurin rawa." Wata uwar ashar na ji Yaya Zunnur ya yi ya ce, "Wajen rawa fa." Tabbas Haidar ba shi da hankali. Shi ne ya ɗauke ku har gun rawa, ina ne wajen? Tuni Afra ta karɓe wayar ta kashe. Da sauri na dube ta na ce, "Ya kika kashe wayar? Kin san bala'in da zai mana akan kashe wayar nan kuwa?" Afra ta ce, "Ai wanda ya mana bala'in mun kashe wayar akan ya ji wajen da muke ya zo ya kunyata mu." Yaya Haidar muka gani ya nufo wajenmu yana murmushi. Mu ma kawai ba mu nuna masa komai ba muka ce, "Ya kamata ka zo mu tafi gida fa, kar dare ya yi da yawa." Lakacewa Afra hanci yayi ya ce, "Daman tafiya na zo mu yi, don ni ma ina son in huta." Miƙewa muka yi sannan muka yi masa sallama muka tafi gida. Muna isa harabar cikin gidan muka yi tozali da Yaya Zunnur tsaye yana safa da Marwa. Take na ji cikina ya karta tamkar zan yi gudawa. Don gaskiya ina bala'in tsoron Yaya Zunnur. Ita kuwa Afra gani ne ko a jikinta, bare kuma Yaya Haidar da bai san wainar da ake toyawa ba. Hotunan mu Yaya Haidar ya fara nuna mana yana cewa, "Tunda na yi posting ɗinku a IG da TikTok nake samun followers." Dariya Afra ta yi tana faɗin, "Ai mu ɗin ba na wasa ba ne ko sister?" Duk jikina ba wani kuzari, na yi yaƙen dole kawai na ce, "Eh." Ai ban ƙarasa haɗa bakina ba na ji an bugo ƙofar motar da ƙarfi, tamkar za a ɓalla ta. Da sauri Yaya Haidar ya buɗe don ganin waye mai yi musu wannan mugun bugu. Ni kuwa ni da Afra daman mun san kwanan zancen. Tuni Afra ta kama hannuna ta ce, "In kin shirya ki biyo ni, don wallahi da gudu zan fita ba tsayawa." Ni ma kai na gyaɗa mata alamar na shirya. Ai kuwa muka buɗe murfin ƙofa ta ɓangaren da ba a nan Yaya Zunnur yake ba. Tuni muka kwasa da gudu cikin gida muka bar Yaya Haidar da Yaya Zunnur suna cacar baki. Muna shiga muka tarar da Umma da Amma suna hira. Suna ganin mu suka ce, "Ku kuma meye hakan kuke wannan gudun tamkar wasu ƙananun yara?" Afra ta ce, "Wallahi Umma, mu da Yaya Zunnur ne, wai don mun je unguwa da Yaya Haidar." Amma ta ce, "Ai kun yi laifi tunda ba ku gaya masa za ku fita ba. Yana matsayin babba a cikin gidan nan." Mu dai ba mu tsaya ba muka nufi cikin ɗaki muka saka key abinmu. Wanka kowaccen mu tai sannan muka saka kaya marasa nauyi. Sai lokacin muka fara jin cikin muna kiran Ciroma. Afra ta dube ni ta ce, "Hanan, ki je ki ɗebo mana abinci don wallahi ni tsoron fita nake yi na haɗu da boss." Duban Afra ne na ce, "Tabɗijam. Wato ni kuma in je ya ritsa ni a hanya ya min dukan tsiya." Muna zaune muna ta jayayya muka ji ana buga ƙofa. Da sauri na haye saman gado ina duban Afra. Dariya ta hau yi min tana cewa, "Sannu farar kura. Irin wannan gudu haka?" Ƙofar ɗakin ta je ta tsaya tana tambayar waye. Muryar Umma ta ji tana cewa, "Ban sani ba. Yau ku ba kwa jin yunwa ne? Tun ɗazu kun kulle a ɗaki kun ƙi fitowa." Da sauri Afra ta buɗe ɗakin tana faɗin, "Wallahi muna ji Umma, tsoron Yaya Zunnur ya hana mu fitowa." Tasowa ne muka fito falo don cin abinci. Ai kuwa Yaya Zunnur suna tare da Amma sai hira suke yi tamkar ba shi ba. Wucewa muka yi sai sussunke kai muke yi, tamkar munafukai. Shi kuwa gogon ko kallon mu bai yi ba har muka wuce kan dining.
Bayan wasu kwanaki, har mun wuce lokacin da za mu koma gida, lokacin su Yaya Zunnur hutunsu ya ƙare suna shirin komawa makaranta. A lokacin daddyn su tafiya ta taso masa zuwa Dubai, har an samar min komai da komai zan fara zuwa makarantar su Afra, duk da ina kewar garin Jos da kuma ƙawayena. Yaya Zunnur tun daga ran da muka je wannan fatin da Yaya Haidar bai ƙara shiga sabgar mu ba, mu ma kuma duk abin da zai haɗa mu da shi ba ma nema.
Ana gobe za su tafi muna zaune ni da Afra a cikin kicin tana ta bani labarin yadda makarantarsu take. Ganin mutum muka yi a tsaye ƙofar kicin rungume da hannunsa a ƙirji, sai kallo na yake. Tuni na daburce na kama 'yan kame-kame. Afra kuwa yankan salad ɗinta ta ci gaba da yi ba tare da ta ƙara magana ba. Sai da ya daɗe a haka sannan ya ce, "Hanan, ki zo yanzu ina son ganin ki. Saura kuma in ji ki kin ƙi zuwa ki ga yacce zan yi da ke." A hankali na furta masa, "To, ga ni nan zuwa." Shigewa ya yi, ya fita ya bar mu. Afra tana ganin ya fita ta fara doka tsalle tana murna, wai yau za ta ji kukana. Hararta na yi ina faɗin, "Ai da yake ya ce miki dukana zai yi." Ta ce, "Ki kama hanya ki je wallahi, kar ki janyo wa kanki wani laifin." Ficewa ne ba tare da na yi magana ba. Ɓangaren su Yaya Zunnur na nufa ina sanda tamkar munafuka. Ina zuwa ƙofar ɗakin na yi sallama cikin murya mai sanyi. Shiru na ji ba a amsa min ba. Sake wata sallamar ne a karo na biyu ina ɗan ɗaga murya. Daga ciki na ji an ce, "Yes, come in." Buɗe ƙofar ne a hankali muka yi ido biyu da shi. Zaune kan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin nasa. Ina shiga na samu kan kafet na zauna ina faɗin, "Ga ni yaya."
Kallo na yayi na wasu mintuna sannan ya ce, in taso in zauna kan kujera. Miƙewa ne na zauna kan kujera ina sunkuyar da kaina, don ni ko idanun Yaya Zunnur tsoronsu nake ji. Sai da aka kwashe mintuna sama da 5 sannan ya ce, "Ina so in ja hankalinki sosai, don na ga kanku yana rawa ke da wannan yarinyar. Abin da nake so da ke, za ki fara zuwa makarantarsu ranar Monday, duk da ba haka na so ba. Na so a ce an raba muku makaranta kowacce da tata, amma Daddy ya ƙi. Ina so ki sani, karatu aka tura ku ba kula samarin banza da na wofi ba. In har na kama ku da wannan halin wallahi dukkanku jikinku sai ya faɗa muku. Don kar ku ga bana gari ku ji daɗin sakewa, kuna rashin hankali. Wallahi zuwan bazata zan dinga yi muku, yacce zan fi ganin me kuke yi." Faɗa sosai Yaya Zunnur ya yi min akan na mai da hankali na yi karatu. A ƙarshe ya ce min akwai wata magana yana so ya faɗa min, amma sai ya kuma dawowa. Nan ya duba hannuna ya ce, "Na ga hannunki, ko azurfa babu, don haka ki shirya mu je yanzu in siya miki." Na ce mata so, sannan na miƙe na fito. Ɗaki na shigo don shiryawa kamar yacce ya ce min. Afra na gani na ta ce, "Me ya ce miki kuma?" Na harare ta na ce, "Me ya hana ki biyo ni ki ji?" Na fara shiryawa ba tare da na ce mata komai ba. Sai da na gama na ce mata, "Mu dai mun wuce ni da Yaya Zunnur, sai Allah ya yi mana dawowa." Dariya Afra ta sa tana faɗin, "A lalle haɗin naku ya yi, Allah ya bar ƙauna." Ni ko lokacin ban fahimci maganar ta ba na fice abina. A gidan gaba na zauna har muka je shagon sai da sarƙoƙi da zobunan azurfa da gwal. Fitowa muka yi ni da shi muka jera har cikin wajen. Kowa da ke wajen idonsa a kanmu, har da waɗanda ba sa iya shiru sai sun tanka. Suka fara faɗin, "Wannan haɗin ya yi kyau sosai. Allah ya ba ku zaman lafiya." Ni fa duk abin da suke faɗi ba ganewa nake yi ba, shi ya sa ban wani damu ba. Wani gilas Yaya Zunnur ya buɗe yana ɗauko wani zobe mai shegen kyau, har wani ɗaukar ido yake yi. Hannuna na ji ya riƙo yana ƙoƙarin saka min. Yana sa min kuwa zoben ya zauna daram tamkar don ni aka yi shi. Abinka da fararen yatsu dogaye da su, take suka ɗauki wani kyau sosai. Yaya Zunnur wani murmushi ya yi yana duban hannun, sai wata azurfa da ya ɗauko mai farkon sunan Z a jiki ya sa min a hannu, sai kuma ya sa wata mai farkon sunan H, ya ce min in ansa in saka masa. Ina ansa ya miƙo min hannu na saka masa. Take 'yan wajen suka fara tafa mana suna faɗin, "Wannan abu ya yi, Allah ya bar soyayya." Duk ji na yi kunya ta kama ni, na yo waje da sauri ina murmushi. Kuɗin zobunan ya biya sannan ya fito muka tafi. Washegari tun sassafe suka shirya muka raka su har filin jirgi suka tafi. Duk yacce muke murna da tafiyarsu musamman ma Yaya Zunnur, sai da muka ji rashin daɗi lokacin da muka ga sun hau jirgin sun tafi. Muna dawowa gida na koma duk wata mara sukuni. Afra sai tsokana na take yi, wai ina kewar masoyina. Samun kaina ne da duban zobuna na wanda ya saka min su, musamman mai farkon sunan Z ɗin. Bayan kwana 2 da tafiyarsu Yaya Zunnur, kwatsam sai ga Kawu Idi ya zo, da kwatance ya zo gidan su Yaya Zunnur.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.